TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa shugaban ƙasa Tinubu ya sanya dokar ta ɓaci kan samar da abinci. A gefe guda kuwa za a kashe wa sababbin 'yan majalisa biliyan 70 a matsayin kuɗaɗen maraba. Har ila yau za ku cewa DSS ta gurfanar da Emefiele a gaban kotu. Idan muka je ƙetare kuwa, hukumar ICC na binciken laifukan yaƙi a ƙasar Sudan. Inda ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni, Najeriya za ta fafata da Afirka ta Kudu da Jamhuriyar Benin da wasu ƙasashe uku a rukunin ca na neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya na shekarar 2026. To kanin labaran na miki ne, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci akan batun samar da abinci a faɗin ƙasar nan. Mai magana da yahun shugaban ƙasar Dele Alake ne bayyana hakan wa manema labarai a fadar gwamnatin tarayya da ke Abuja. Shugaban ƙasar ya bayar da umarnin mayar da duka al'amuran da suka shafi samar da abinci da ruwan sha a matsayin manyan abubuwan dogaran rayuwa zuwa ƙarƙashin kulawar Majalisar Tsaro ta ƙasa. Alake ya ce umarnin na cikin tsare-tsaren gwamnatin Tinubu na tabbatar da tallafawa masu ƙaramin ƙarfi a ƙasar. Ya ce shugaban ya damu kan yadda farashin kayan abinci ke ƙaruwa da yadda hakan ke shafar talakawan ƙasar nan. Shugaban ya kuma bayar da umarnin gaggauta baiwa manoman ƙasar taki da irin shuka domin rage musu raɗaɗin cire tallafin man fetur. Ya ce dole ne hukumomin ayyukan gona da ruwan sha su yi aiki tare domin tabbatar da ingantuwar noman rani a ƙasar don tabbatar da samar da wadataccen abinci a ƙasar a kowane yanayi na shekara. To a ranar Alhamis, Majalisar Dokokin Tarayya ta amince a kashe Naira biliyan 70 a matsayin kuɗaɗen maraba ga sababbin 'yan majalisar tarayya ta 10. Hakan ya biyo bayan amincewa da ƙwarya-ƙwaryar kasafin shekarar 2022 na Naira biliyan 819.5, wanda kuma ya samu amincewar zaurukan majalisar dattawa da ta wakilai. Tun da farko dai shugaban ƙasa Bola Tinubu ne ya aike wa majalisun da buƙatar hakan, inda baya ga wannan ƙuduri shugaban ya kuma amince da kashe Naira biliyan 500 domin samar da tallafin rage raɗaɗi ga 'yan Najeriya biyo bayan cire tallafin man fetur. Kazalika daga cikin kuɗin an ware wa ma'aikatar ayyuka da gidaje Naira biliyan 185 domin gyara ɓarnar da ambaliyar ruwa ta yi wa hanyoyi a shiyoyin ƙasar nan guda shida. An kuma ware wa ma'aikatar noma biliyan 19.2 domin ita ma ta magance matsalar ambaliyar ruwa ta bara da ta shafi gonaki. Sauran ɓangarorin da aka ware wa kuɗi a kasafin kuɗin sun haɗa da hukumar shari'a ta ƙasa wacce aka ware wa Naira biliyan 35, sai hukumar babban birnin tarayya Abuja wacce aka ware wa Naira biliyan 10, yayin da ita kuwa majalisar dokoki za ta kashe biliyan 70 ga sabbin mambobinta. Babban hafsoshin sojojin Najeriya Manjo Janar Taoreed Abiodun Lagbaja ya bayyana cewa yin afuwa ko yafiya ba shi da wani tasiri a yaƙi da ta'addanci ko shawo kan matsalar tsaro a Najeriya. Manjo Janar Lagbaja ya ce 'yan bindiga ba zanen goyo ba ne, kasancewa yin sulhu ko afuwa ba abin da yake tsinanawa sai ƙara ba su damar sake ci gaba da ƙaddamar da hare-hare. A saboda haka ne shugaban ya umarci babban jami'i mai kula da kai har-hare ya tsara yadda za a tunkari matsalar rashin tsaro a jihar Zamfara.
Janar Lagbaja, wanda ke magana lokacin da gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya ziyarce shi domin kai koken irin yadda 'yan bindiga ke cin karensu babu babbaka, ya ce duk wata matsala da ta shafi Zamfara to ta zama illa ga jihohin Kaduna, Kebbi, jihar Katsina da ma jamhuriyar Nijar. Ya ce domin tunkarar wannan matsala, dakarun za su ɗauki ƙwaƙƙwaran matakin yi wa tufkar hanci, inda ya ƙara nuna lallai batun sulhu ko afuwa ga 'yan ta'adda ba zai yi wani tasiri ba. To hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta shigar da ƙara a gaban kotu inda take tuhumar dakataccen gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele da aikata wasu laifuka. Wannan ya biyo bayan umarnin da kotu ta bayar tun da farko na cewa ko dai a gurfanar da shi ko kuma a sake shi. Wasu takardu da lauyoyin gwamnati suka shigar sun nuna cewa Emefiele na fuskantar tuhumar laifuka da suka hada da karkatar da kuɗaɗe, wanda ke nufin zai iya fuskantar ɗauri mai tsawo a gidan yari idan aka same shi da laifi. Hukumar ta DSS ba ta bayar da cikakken bayani kan tuhumar da ake yi masa ba. A ranar 9 ga watan Yuni ne sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da Emefiele daga kan aiki, sannan kuma bayan kwana guda hukumar DSS ta kama shi. Hukumar ta DSS ta faɗa a sanarwar cewa bayan umarnin wata babbar kotun Abuja a ranar 13 ga watan Yulin shekarar 2023, ma'aikatar harkokin gwamnati ta tabbatar da cewa an gurfanar da Godwin Emefiele a gaban kotu bisa bin umarni ne. Za a miƙa takardun na kotu ga lauyoyin Emefiele, sannan kotun za ta sanya ranar da za a gurfanar da shi, inda a lokacin ne za a buƙaci ya amsa ko kuma ƙin amsa aikata laifin da ake zargin sa. To hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta kama wasu mutum 13 'yan ƙasar China da ake zargi da harkar ma'adanai ta haramtacciyar hanya a jihar Kwara. Kwamandan dakarun EFCC shiyar Ilorin, Michael Nzekwe, a lokacin da yake yi wa 'yan jarida bayani a ofishin ya ce an kama mutanen ne a ranar Laraba a cikin gandun dajin gwamnati da ke birnin Ilorin. Ya bayyana cewa 12 daga cikinsu maza ne, yayin da kuma sauran ɗaya ta kasance tare da su. Nweke ya ce an yi nasarar kama su ne bayan samun bayanan sirri akan aikin da suke yi ta haramtacciyar hanya kuma ba tare da biyan haraji ga gwamnati ba, wato ba tare da biyan haraji ga gwamnatin tarayya kamar yadda dokar ƙasa ta tanadar ba. Kwamandan ya ce a binciken da suka gudanar sun gano cewa kafin a kama waɗannan mutane, 'yan ƙasar China sun riga sun mamaye kusan dukkan ƙananan hukumomi 16 na jihar Kwara, inda suke yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa ta hanyar haƙar ma'adanai ba tare da izinin gwamnati ba. To fitaccen malamin ɗariƙan nan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce dukkanin wani mutumi da ya taɓa masa wani laifi to ya sha huruminsa domin ko ya yafe masa. A daidai lokacin da yake yafe wa mutane, shi ma ya roƙi dukkanin wani da ya masa wani laifi ya taimaka ya yafe masa, domin a cewarsa ya riga ya gama samun biyan buƙatu na abubuwan da yake burin samu a wajen Allah illa guda ɗaya. Ko da yake ga sauran ɗayan ma Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi fata da roƙon Allah ya cika masa. Ya ce babban abin alfahari a gare shi yadda ya ƙyanƙyashe zakarin mahaddata Alƙur'ani mai girma da babu adadi. Ɗaya daga cikin 'ya'yan malamin Sayyidi Ali Sheikh Dahiru Usman Bauchi shine ya shelanta wa duniya wannan yafiya ta mahaifinsa a lokacin da yake jawabi a wajen wani taron karrama ɗaliban da suka kammala karatun Alƙur'ani na makarantar Sayyid Ali da suka koyi ƙira'a daban-daban a ranar Alhamis a birnin Abuja. Irin wannan dai wasu masana suna ganin wata ɗabi'a ce ta manyan bayin Allah, domin shi ma sanannen malamin Ahlus sunnan nan marigayi Sheikh Ja'far Mahmud Adam jim kaɗan kafin rasuwar shi sai da ya irin wannan shela a lokacin tafsirin Alƙur'ani na ƙarshe da ya gudanar a rayuwarsa. To a labaran ƙetare kuwa, kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa wato ICC ta sanar da buɗe sabon bincike dangane da zargin aikata laifukan yaƙi a ƙasar Sudan. Babban mai gabatar da ƙara na kotun Karim Khan ne ya bayyana hakan a cikin rahoton da ya aikewa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya watanni 3 bayan ɓarkewar rikicin.
Khan ya ƙara da cewa binciken nasu zai mayar da hankali ne akan cin zarafi da fyaɗe da kuma kai hare-hare kan fararen hula. Alƙaluma sun yi nuni da cewa kimanin mutane 3,000 ne aka kashe, yayin da wasu fiye da miliyan 3 suka rasa matsugunansu. Tun bayan barkewar rikici tsakanin shugaban rundunar sojojin ƙasar Abdul Fattah al-Burhan da kuma tsohon mataimakinsa kana shugaban mayaƙan RSF Muhammad Hamdan Dagalo. A wani labari na daban na ƙetaren, shugaban Amurka Joe Biden ya ba da tabbacin cewa Ukraine za ta shiga ƙawancen sojan NATO, amma hakan ba zai yiwu ba yayin da take ci gaba da yaƙi da makwabciyarta wato Rasha. Biden ya shaidawa taron manema labarai a ƙasar Finland kwana guda bayan taron ƙungiyar, inda mambobin ƙungiyar suka gaza baiwa Ukraine damar shiga wato ƙungiyar ta NATO. Biden ya jaddada cewa Ukraine za ta zama mamba a ƙungiyar ta NATO nan ba da daɗewa ba. To daga labaran ƙetare sai kuma mu je ga labarin wasanni. Ƙungiyar Super Eagles ta Najeriya za ta fara gasar neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya ta FIFA ta shekarar 2026 a watan Nuwamba. A ranar Alhamis ne aka gudanar da jadawalin gasar a birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire. Super Eagles dai sun kasance a rukunin C da Afirka ta Kudu da Jamhuriyar Benin da Zimbabwe da Rwanda da kuma Lesotho. Tawagar Jose Peseiro za ta buga wasanni 10 domin samun gurbin shiga gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026 da Amurka da Canada da Mexico za su karɓi bakunci. Ranakun wasannin biyu na farko za su kasance tsakanin 13 zuwa 21 ga watan Nuwamba. Za a buga sauran kwanaki biyu a shekara mai zuwa ta 2024 tsakanin ranakun 3 zuwa 11 ga watan Yuni. Yayin da za a buga sauran wasanni shida na wannan rukuni a cikin shekarar 2025 tsakanin Maris da Oktoba. Yayin da tsakanin ranakun 10 zuwa 18 ga watan Nuwamban shekarar 2025 za a gudanar da wasannin share fage a cikin mafi kyawun wasanni huɗu. To duka duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu da kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Harun Umar da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
I was the head boy in my primary school, senior prefect and best graduating student in my secondary school, but drug abuse almost ruined my life.
I was on an average of 2 grams of cocaine per day.
I was taking 8 ampoules of pentazocine daily.
European shisha, cocaine.
I became a user, a dealer, and a gangster.
I saw other users drowning. I knew I didn't want to be like them, but I was already trapped.
My family disowned me.
My employment was terminated.
I sold my car, sold my house. I'll go out well-dressed and return shoeless, shirtless in exchange for drugs.
I was seeing things that were not real, and I once stabbed myself because I felt something crawling under my skin.
I contacted NDLEA and started therapy.
I spent 3 months in therapy.
I spent 8 months.
It's easy to relapse, but your mind has to be stronger than the cravings.
Drugs does not love you. You are not the one using drugs. Drugs are the one using you. Say no to drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.